Alhaji Al'amin Mai Nasara ya amince zai aure likitan da take kula da shi, wato dai Dr. Asiya, a cikin shahararren shirin Labarina. Da fatan za ku kasance da mu domin jin yadda take kayawa a cikin wannan shiri. Kamar da yadda muka ga Al'amin Mai Nasara yana kwance a gadon asibiti, ga Dr. Asiya a gefensa tana share hawaye saboda tsabar tausayi, ga Maryam a gefe ita ma tana kuka, sannan kuma da damuwa a fuskarta, wanda a yasa ga dukkan alamu damuwa da take fuskarta ba ta wuce irin damuwan nan ta wadda Alhaji Al'amin ɗin Mai Nasara ya bayyana, ya nuna yadda yake so ya auri Dr. Asiyan ba, saboda ya fahimci Dr. Asiyan tana da hankali. Hakan ne ma yasa ya je yana matuƙar son tana so ya aure ta. Kamar da yadda kuke gani a wannan hoto, ita kanta Maryam ɗin hawaye ne a idanta saboda abubuwan sun haɗe mata. Za a yi mata kishiya, kuma za a yi mata kishiya ne a daidai lokacin da ake ganin cewa dukkan abin da suka faru laifinta ne, ma'ana dai ita ce silar kawo shi wannan guri da yake ciki. Sannan kuma a daidai lokacin ne ake ƙoƙarin yi mata kishiya, wanda sai dai kuma idan ta tunani za ta gane cewa fa yi mata wannan kishiya ba ƙaramar ma'ana zai bayar ba a rayuwar Alhaji Al'amin Mai Nasara, saboda wannan kishiya da za a yi mata ta kasance likita wadda za ta kula da mijin nata, wanda ga dukkan alamu ita za ta zama silar ɗorewar rayuwar, ita ce za ta zama silar ɗorewar rayuwar Alhaji Al'amin Mai Nasara, wato dai Dr. Asiya. Da fatan dai za ku kasance da mu domin yin yadda take kayawa a wannan bidiyo. Kar ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Kannywood Update, sai a danna subscribe, kana a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo, kamar da yadda muke gani a cikin wannan.
Tofa yadda take kayawa tsakanin MD Al'amin Mai Nasara da Dr. Asiya da kuma matarsa wato Maryam. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana kuma a taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. Ga Al'amin, ga Awwal, sannan kuma ga Nura Dantse, ga Dr. Asiya da kuma matarsa wato Maryam, ma'ana dai matar Al'amin ɗin. Shin ya za ta kaya a wannan asibiti na Abuja? Kamar dai yadda muka sani, Nura Dantse babban aminin Al'amin Mai Nasara ne a garin Kano. Saboda haka dole zai farin ciki da irin kulawa da Dr. Asiya take bawa Al'amin Mai Nasara a wannan asibiti da ke garin Abuja. Shi kuwa Awwal, ma'ana dai wanda yake ikirarin shi kanin Mai Nasara ne, zai kasance ma kamar ya fi kowa farin ciki, duba da yanda ba san Maryam yake ba, ma'ana dai matar Al'amin ɗin, domin yana ganin cewa duk halin da Al'amin ɗin yake ciki, ita Maryam ɗin ce sila, wato dai ita ce silar sashi wannan hali wanda yake ciki. Hakan ne yasa dole zai farin ciki da murna da ganin mace, wato dai kyakkyawar budurwa, ta zo tana kula da yayin nashi wato MD Al'amin Mai Nasara, wanda kusan dama a yanzu shine muradinsa ganin cewa wato Maryam ɗin ta zamana ba ita kaɗai ba ce a zuciyar Al'amin ɗin, wanda kuma a bisa ga dukkan alamu Awwal ɗin yana ganin cewa fa Dr. Asiya za ta iya shiga zuciyar Al'amin Mai Nasara ɗin kamar dai yadda yake so. Wanda shi kuma ɓangaren Al'amin Mai Nasara ɗin, duba da irin kulawar da ake bashi a wannan asibiti na Dr. Asiya, ko kuma ce a wannan asibiti wanda Dr. Asiya ita zama likitansa a cikin wannan asibiti, duba da irin wannan kulawa da ake bashi da tarairaya, sannan kuma da bashi dukkanin kulawa ta musamman, tabbas ba ƙaramin farin ciki zai yi ba, sannan kuma zai ji daɗi. Kai, a wannan asibiti hatta ita kanta Maryam ba a bari ta shigo wajen Al'amin Mai Nasara ɗin har sai an ba ta izini, ma'ana dai sai an caje ta, duka dai saboda tsaro. Domin kuwa Dr. Asiya ta bayyana wa duniya, ma'ana dai domin kuwa Awwal ya faɗa wa Dr. Asiya cewa wadda ta saka Al'amin a cikin wannan hali ba kowa ba ce ba sai matarsa Maryam. Saboda hakan ne ma yasa ba a bari ta shiga wajensa har sai an caje ta. Tabbas wannan kulawa da ake ba Al'amin, nuna masa tsagwaron soyayya, ba kowa bane sila sai Dr. Asiya, wanda ma hakan ne yasa yake iya mata murmushi, domin kuwa yana ganin ta zama kamar wani ɓangare na rayuwarsa, domin kuwa.
Ta ceci rayuwarsa. Tabbas Al'amin Mai Nasara ba ƙaramin farin ciki yake da irin wannan kulawa da Dr. Asiya take bashi a wannan asibiti ba. Sai dai kuma a ɓangaren Maryam, wannan ba ƙaramin babban al'amari ne ya faru da ita ba, domin kuwa wannan irin kulawa da Dr. Asiya take bawa wato mijin nata MD Al'amin Mai Nasara, kuma sahibin nan natan dai wanda ya kasance Al'amin Melody a tashar mota, wannan irin kulawa da Dr. Asiya take bashi ba ƙaramin ciwo yake yi mata ba, da kuma sauran matakan da aka ɗauka a wannan asibiti, duk da cewa duk hakan ana yi ne domin a kare lafiya da kuma martaba ta Al'amin Mai Nasara ɗin, amma hakan ba ƙaramin ciwo yake mata ba, saboda abin da ya faru ta yi shi ne bisa kuskure kamar da yadda ta bayyana, wanda kuma a bisa ga dukkan alamu fa Asiya za ta iya shiga zuciyar tasa, domin kuwa idan ba ku manta ba mun ga yadda har abinci take kawo masa kuma yana ci a cikin fara'a da farin ciki suna hira, wanda wannan babban alama ce ta cewa ƙalubale ne babba ga soyayyar da yake yi wa Maryam. Ma'ana dai soyayyar da yake yi wa Maryam zai iya raba ta biyu, ya ɗauki rabi ya ba Dr. Asiya, rabi kuma ya bar shi a gurin Maryam ɗin. A ɓangaren Dr. Asiya kuma, ita a yanzu ba ta da burin da ya wuce Al'amin Mai Nasara ya samu lafiya, domin kuwa ya kasance patient ɗinta ne. Za ta yi duk iyayenta domin ganin marasa lafiya ya samu lafiya a wannan asibiti, musamman ma da mara lafiyan ya kasance na musamman, wato Alhaji Al'amin Mai Nasara kuma MD, shahararren mai kuɗi, dole ne a bashi kulawa ta musamman. Shin to amma kamar yadda Maryam take jin kishi akan Al'amin Mai Nasara, haka ita ma Dr. Asiya take ji? Eh, tabbas Dr. Asiya tana jin kishi akan Al'amin Mai Nasara, domin kuwa hakan ne ma ya sa ta saka matakai na musamman a ɗakin Al'amin ɗin, babu wanda zai shiga har sai an caje shi, hatta ita Maryam ɗin duk da tana ganin cewa ita matarsa ce, wanda wannan alama ce ta soyayya ta shiga zuciyar Dr. Asiya, domin kuwa tana kawo masa abinci da kalamai masu daɗi domin da ya ci wannan abincin. Ya kamata masu kallo da sauraro ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin abin da Awwal kanan MD ya faɗa wa Dr. Asiya na cewa da irin halin da yayan nasa MD Mai Nasara yake ciki ba kowa bane sila sai matarsa, shin abin da ya faɗa wa Dr. Asiya ɗin yayi daidai? Sannan kuma matakin da Dr. Asiya ta ɗauka na cewa babu wanda zai shiga ɓangaren Al'amin ɗin har sai an caje shi, hatta ita matarsa, shin wannan mataki yayi daidai kuma an kyautawa ita Maryam ɗin ne? Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.